Har yanzu dai kan shirin azumin watan Ramadan, za mu karkata jamhuriyar Nijar don ganin yadda al'ummar ƙasar suke shirye-shiryen azumin watan na Ramadan, inda ake ci gaba da samun ƙaruwar farashin kayayyaki a kasuwanni. Ga rahoton Yusuf Abdullahi daga Niamey.
Ya dai kasance al'ada a duk shekara a cikin wannan wata na Ramadan, kasuwanni daban-daban na jamhuriyar Nijar na samun karuwar hada-hadar kasuwanci, yayin da jama'a suke tururuwa a kasuwannin domin sayan kayayyakin masarufi da za su yi amfani da su a cikin watan na Ramadan. A nan muna babbar kasuwar Maradi, inda muka yi kicibis da wata malama mai suna Maimuna Ibrahim. Ta kuma bayyana mana irin shirin da ta yi wa wannan wata na Ramadan na bana.
Na sai soɓo, na sai haki, na sai goruba, na sai omi. Shi da azumi ai kamar abu ne wanda ba ya da fashi, dole sai an yi, sai dai a ce an gode ma Allah.
Tuni dai aka fara samun hauhawar farashin kayayyakin masarufi da dama a cikin kasuwannin na Nijar.
An yi oda kayayyaki, amma dai sai dai domin Allah akwai bambanci wajen tsada. Abubuwan kawai sun kara masu kuɗi ne ga yadda ake samun su kwanakan baya. Duk lokacin da azumi ya zo ake samun kayan ba farashin da ake samun su ga baya ba. Sai ga azumin ne da yawanci ake kara masu kuɗi. Wallahi daga can dai ne sama, ba daga gare mu bane. Kamar yadda dai suka zo din ne, mu ma za mu dan ɗora wani abu kaɗan saboda kowa dan samu ya dan samu sauƙi.
In ɗan kasuwa ya shigo da kaya, gwamnati ya mai sauƙi, to mai saye in Allah ya rashi ma sai ya ji sauƙi. Amma wani bi masihar daga bakin hanya take, an tara ɗan kasuwa an ragaɗe shi, shi ma da ya zo sai ya ce a burama zai kenan. Kaga a ƙarshe dai ba wanda ya saye ya ci, tsada ta ƙare gare shi.
To sai da a cewar manyan 'yan kasuwar Nijar, tun kafin watan na Ramadan ya shigo ne ake fama da tsadar kayayyakin masarufi a Nijar.
Ƙari ba ya taso ba ne ga wanga lokaci na azumi. Duk wanda dai ma'abucin saye ya san da magana nan da wata 6 duka sun yi ƙari. Kaga gabara sukari na buhu jika 27 zuwa da 8 yake, amma kaga bana ya shiga jika 30 hamma da ɗaya kaji. To amma wa'yansu sun yi sauƙi, kamar kaga wanda suke su shinkafa, fulawa ita sama take da ƙasa, ka gani su duk sun dan ba su da abin ga makaroni duk kusan alhamdulillahi, kamar abu dai 'yan ƙanana ƙananan nan ne su ne suke da cikin ƙari.
Tuni dai ƙungiyoyin kare hakkin masaya a jamhuriyar ta Nijar suka fara yin kira ga 'yan kasuwa da ma hukumomi da su tabbatar da ganin sun sauƙaƙa wa al'umma albarkacin wannan wata na Ramadan.
Kasuwanci da riba ake shi mai kar ya zo kuma a zo a yi amfani da wanga wata na Ramadan dan mutum ya je ya yi wani kasuwancin shi wanda yake gani duk ribar da ya kamata ya ci a shekarun gaba ci ta ba sai a wata na Ramadan. Gwamnati shi kuma ya yi yanda za a yi, tunda 'yan kasuwa kullum abin da suke gayi a gwamnati ne ya samu tax da yawa, kenan gwamnati ya san yadda za a yi ya zanto shi da 'yan kasuwan nan ya zanto an samu maslaha.
Al'ummar musulmin ƙasashen duniya daban-daban za ta kwashe tsawon kwanaki 29 ko 30 tana gudanar da azumin na watan Ramadan. Kuma ga dukkanin alamu ƙasashen musulmi da dama ne za su gudanar da azumin na watan Ramadan a cikin tsadar rayuwa. Al'amarin da masana tattalin arziki ke dangantawa da yaƙin da ƙasar Rasha take yi da Ukraine. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Niamey, jamhuriyar Nijar.